Assalamu alaikum. Jama'a, da Allah ina buƙata ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya kai ga shugaban ƙasar Nijar, wato Baba Cani, da kuma muƙarrabansa waɗanda suke mulki, wato aka ba su mulki a Diffa da kuma cikin garin Gegime, musamman manya-manyan sojojin da suke control ɗin wannan yankin area Diffa da Gegime kenan, musamman Gegime. Akwai wani ƙaninmu da ya fito ya kawo koken shi akan miƙa masa saƙonsa kuma in yaɗa duniya ta sani, wato shine Yahaya Mai Gausi na cikin garin Gegime kuma asalin ɗan Nijar, inda ya ce suna da ƙorafi da dama a cikin Gegime, musamman irin a cikin Gegime da kuma yankin Diffa, musamman irin ci gaba da ake samu a Nijar na ɓangarori daban-daban wanda suna gani a gurare daban, amma fa a wajensu su abun ba haka yake ba. Suka ce abu na farko, suna fama da matsalar tsaro, wanda a yanzu haka garuruwa ba su isa su je garuruwa ba sai an musu rakiya, kuma sannan idan dare yayi baka isa ka fita bayan gari ba, musamman su 'yan Gegime ɗin kenan. Abu na biyu, suka ce suna fama da rashin wuta, da Allah suna kira a duba musu wutarsu, suna da fama da rashin wuta kamar ba a cikin Nijar suke ba, ana ɗauke musu wuta wani lokaci da wani lokaci. Abu na uku kuma, suna roƙon Baba Cani, ya riga ya san wannan yankin kuma ya san gurin, akan cewa akwai kwalta da aka ɗauko musu tun daga Diffa, aka ɗauko aikinta bata tsaya a ko ina ba sai a Kaulawa. A Kaulawa a wannan kwalta ta dakata, bata ƙarasa Gegime ba. Suna roƙon mai girma mai ceton ƙasa, wato Abdurrahman Tchiani, ya ƙarasa musu kwaltar su zuwa cikin garin Gegime, sannan a duba musu harakan tsaro. Abu na huɗu kuma, ya ce suna buƙata, suna da wuta ba, suna fama da matsalar wuta, a zo a sa musu hannu ko wutar sola ce, tunda suna da zafin rana, akwai su hamada a wannan gurin, kuma ga harkokin kasuwanci, ko wutar sola ce a zo a girka musu a su ci gaba da kasuwancin su da neman kuɗin su, kuma su ci gaba da gonakin su, su ma suna nema yanda aka yi a sauran garuruwa aka yi gonaki, su ma a zo a yi musu a yankin su. Wato dai ba zan muku da nisa ba, za ku ji daga bakin wannan bawan Allah, wato Yahaya Mai Gausi, wanda yake cikin garin Gegime kenan, wanda ya mika sako ne da saƙon kuma matasan Gegime da kuma shugabannin Gegime, kuma sannan yana kira ga shugabannin Gegime da kuma sauran shugabanni musamman na Nijar su duba yanayin da suke ciki. Saboda haka ga da kaɗan daga cikin saƙonsa.
Haka mana gani. In an ba mu inji, a kawo sola a sa mana. Sola ta ba mu wuta da rana, inji da daddare ya aiki. Ka gani injin nan da ake kawo za su yi aiki ko ba za su yi ba? Za su yi mana. Amma inji ko yau kuka ɗauko sabon inji aka ɗauko garin nan aka kawo aka bamu, wallahi in ya shekara ɗaya biyu zai daina aiki. Shi ne awa 24 tut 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 yana zai gajiya. Duk wanda yake aiki nan garin nan, ai ba sababin abu ba ne mutum ya ce maka yana tare motar yana aiki da shi, ai ba sabon abu ba ne. Duk sabon takan motar ɗinka da zai iya ɗaukan kana jin daɗi, in ya kwana biyu saboda aiki da gobe za ga ya mutu ai. To haka sauran motar ɗin ma ai. Mu wani lokaci sai mu ce ba mu samu shugabanni na gari ne a garin namu ne. Kullum muna zargin cewa ba mu da shugabanni, shugabanninmu ne ba sa kai kokenmu. Su kuma shugabanni suna nuna mana sun kai koken inda ya kamata su kai, a can ne ba a amsa ba. Mu mun rasa gane wannan. A'a, suna kaiwa ba sa kaiwa, Allahu alam. To mu ko muna fatan da wannan saƙonmu zai kai inda muke so ya kai. Ba mu da tsaro nan Gegime. In ka fita daga Gegime kilo 3 a garin nan, in ka yarda ka fita empty za a kama ka. Babu yanzu matsalar tsaro ba talaka kaɗai ba, da talaka da mai kuɗi duka baya cikin kwanciyar hankali. Kilo 3, kai kilo 1 ba nan bayan kwatar Gegime, in ka fita bayan makabarta ba, wallahi kana fita shikenan ka tai kawai. Yanzu a zo ana tarbace tarbace sai an kai kuɗi a karɓo ka. Gashi nan in ka fita daga ka bar gidan wuta da daren daman baka ma farawa. Kuma kowa ya sani, kuma zuwa gabanin sun sani. Sai an yi kwamba fa, escort za a ɗauka kwamban fa. Shi ma kwamba ta barka kana ɗarɗar, ya za ka yi? Shi ma kwamban in wata rana ƙarfe 8 sun tashi, wata rana 10 za su tashi. Wasu za su je cin kasuwa, kuma duka kowa yana shiru yana jin tsoro. In ai magana ta ce wai a wannan mulki in kai magana, a'a. Mun ko mun yadda waɗannan shugabannin adalai ne masu jin ku dan talaka suka zo, sun ce dan talaka suka zo, ko mun yarda. To dan me yasa abin da ba daidai ba ne ba za mu fito mu ga ya ba su ji a kunnen su matsalar da muke ciki domin su tashi su yaga? Tunda in shugabannin mu ba sa kai musu, to mu mu isar musu su ji. Muna musu kyakkyawan zato da yaƙinin cewa in suka ji matsalar da muke ciki za su yi mana maganin abu. Muna roƙonku dan Allah dan Annabi ku taimake mu, ku hudda mu a cikin wannan masifa da muke ciki.
Domin ba ƙaramin masifa ba ne rashin kwalta, ba ƙaramin masifa ba ne rashin wutar lantarki, ba ƙaramin masifa ba ne rashin tsaro. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da kansa ya ce ai mafificiyar ni'ima da Allah zai wa bawa shine lafiya. To mu ba mu da lafiya. In ka samu kuɗin ma babu lafiyar da zaka zauna ka ci kuɗin ka more. Komai ɗin nan fa sai da lafiya. To mu bamu da lafiya tunda babu zaman lafiya. Shi yasa Hausa suke cewa wai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai wani ɗan sarki, wani sarkin ya ce ya fi zama sarkin da kansa, domin sarkin kansa sai da lafiyar zai zauna yi mulkin ai. To dan Allah muna roƙonku, ko muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan yaƙini akan cewa ku waɗannan shugabannin za ku ji kokenmu kuma za ku yi mana maganin waɗannan matsalar tamu. Muna fata Allah ya sa.
Wato jama'a, kwanan nan nake ganin wasu suna ba da labarin Libya, wasu ce an kama su, wasu su ce ma'aikata sun bi su da gudu, wasu kuma su ce ɓarayi sun kama su na Libya. Sai na ce to ni kenan yanzu idan zan ba da labari na abubuwan da muka gani ko kuma tarihi, wallahi season fim za mu haɗa. Season na fim zan haɗa, ina ga sai ya kai na 30 ma bai ƙare ba. Amma dai kaɗan daga ciki bari in baku wani ƙaramin labari wanda mu neman ma'aikatan muke su gan mu domin su kama mu. Su wa'ancan gudu suke, mu kuma neman su muke yi, ina za mu ga ma'aikaci ma, kai ba ma ma'aikaci ba, mu ga wani ɗan adam ma ya kama mu, saboda mun ga ɗan adam ɗin, to mun riga mun tsira. A ba zan baku labari wani lokaci da muka hawo ruwa. To a wani lokacin ba ma so mu zo ta Yemen saboda an tsoratar da mu ta Yemen sosai, duk da dai daga baya kuma mun zo mun bi ta Yemen ɗin. Sai muka buƙaci cewa muna buƙata kawai mu a ajiye mu a kusa da cikin Saudiya, daga nan za mu taka da ƙafa sai mu shiga cikin Saudiya. Aka kama wani Yamani, ina ganin mun kusan mu wajen mu 30 zuwa mu 40 a cikin wannan jirgin, Sumbuk ne lokacin, Sumbuk. To mun hawo ruwan Maliya, Yamanin nan ya zo ya kawo mu, ya kawo mu dab da mangariba, kuma ya kawo mu wani dokan jeji cikin dutsuna. Bayan ya goge mu mun sauka a cikin dutsuna, sannan sai ya nuna mana hanya, kawai nuna mana mu ina, kawai ce mana yayi mina. Idan muka yi nan muka yi ta tafiya har Jidda, abin da ya gaya mana kenan, har Jidda ya gaya mana. Mu kuma muna jin daɗi a cikinmu da mata da maza. To muna cikin tafiya, dare ya kusan yi, sai muke hango, ce mana dama ya ce mana idan dare yayi za mu hango hasken Jidda. Idan muka hango hasken nan, mu ta bin hasken nan, zai kai mu har Jidda ce zai kai mu. Ashe jama'a, wannan hasken, na rantse da Allah sai ka yi wata baka je gun hasken nan ba. Kuma sannan ga mahaukatan dutsuna, wani dutsen sai ka yi ni baka zagaye shi ba, yini za ka yi baka zagaye dutsen nan ba. Tun ana tafiya na marmari, gashi babu ruwa, daman ba za ka yi guzuri, daman babu ruwa, guzurin ruwan mu ya ƙare tun hawa ruwan da muka yi, tun tafiya ce ta kusan kwana 3, tun hawa ruwan wani lokaci kusan kwana 3, tun hawa ruwan da muka yi ruwa ya riga ya ƙare. Sai dabino kawai shine muka ajiye kuɗin a shine abincin mu, dabino kawai. Kawai muka dirfafi cikin dutsuna, tafiya muke, tafiya muke, inda yayi muna kallon Jidda ga ta nan haske, amma tafiyar da za ka yi ta wuce misali. Idan safiya ta yi za mu ɗan ɓuya. Malam, galabaita ta kai galabaita, ba ruwa, dabino ya riga ya ƙare, ga kuma tafiyan ƙafa, ga kana cikin tafiya za ga ƙwarangwal ɗin kan mutum ko ƙafa ko kuma wani abu a cikin dutsuna. Ga shi dai mu ba mu haɗu da wata dabba ba, barantana ɗan adam. Tun muna tafiya mu kusan mu 30 zuwa 40 ɗin nan, sai ta kai ta kawo zunzurutun wahala, wasu an jefar da su a hanya, wasu ba za su iya ba sun zauna, wasu kuma ma an rabu. Kaya daidai ina ganin sai da ta kai ta kawo takalminka nauyi yake yi maka takalmi, bar maganan kaya kan baka ma san da zaka cillar da shi ba, hula ma nauyin ta zaka ji, ga wahala, ga ba ruwa, ga zafin rana, ga kuma cikin dutsuna. To a wani lokacin wallahi mu addu'a muke mu haɗu da ma'aikata su kama mu, addu'a muke yi mu haɗu da ma'aikata su kama mu a wannan lokacin. Ba wai mu gudu ba, mu addu'a muke su kama mu. Ya aka yi mu dai ba mu san yadda muka yi ba, mu kusan biyar muka yi wani ɓangare daban, sauran kan ba a ma san juna ba, tunda tafiya ne na kusan kwana 2 da yini 1, an galabaita, wasu ma an jefar da su a cikin dutsuna. Tunda a lokacin kana tafiya ma mun fidda rai da rayuwa kawai. Wallahi kwatsam sai muka hango ma'aikata, mun hau wani rairayi hamada, sai muka ma'aikata suka hango mu, suna hango mu da suka danno mota da gudu. Wallahi mu gudu muke yi su gan mu, suna gudu mu ko muna ihu su gan mu ma su zo su kama mu. Ihu muke su gan mu zo su kama mu. Suna zuwa aka samu a mota. Ina sauran? Muka ce ai ba mu kaɗan ba ne.
Muka gaya musu, nan da nan aka tashi jirgin sama. Jirgin sama aka tasa, aka shiga cikin dutsunan nan, duk sai da aka je aka lalumo mu, mu mazan mu da matan mu. Sauran abokaina suna ji, wasu sun shigo, wasu kuma an maida su gida. Jirgin sama aka tasa, duk sai da aka nannaɗo mu, aka zo aka tara mu. Bayan an tara mu, aka je aka kai mu asibiti, aka yi mana magani, aka dai kamo ba mu abinci. Ina ganin mun kusan wata ɗaya ana kula da lafiyar mu. Wata ɗaya ana kula da lafiyar mu, sai da muka murmure. Abinci kan duk abin da muka nema ba mu ake yi. Abinci duk abin da muka nema, sai da jinin mu ya dawo muka yi tab, amma a sijin muka yi rayuwa. Duk wanda ya san sijin da ya san sijin ɗin Saudiya, ina ganin tafi wata ƙasar ma jin daɗi. Amma lafiya lafiya, a asibiti a kai mu, a dawo da mu, a kula da mu, lafiyar mu, allurori, komai, shinkafa, kaza ne, waye ne, laban ne, duka muka yi haske, muka yi komai, mu murna muke yi. Sannan kuma aka zo aka samu a jirgi, aka ƙara maida mu. Ba dai baro mun shigo ba, amma mu a wani lokacin da muka haɗu da ma'aikatan, farin ciki muka yi da murna mun haɗu da ma'aikata, ba wai gudu muka yi ba. Saboda haka ku da hankali 'yan Libya, irin wannan abubuwan da kuma 'yan Alje, idan aka ce shi za a dinga yi, gaskiya sai abin da Allah ya ku ɗan taɓa kaɗan zuwa gaba kuma kafin mu ƙara binciko muku wani labari za mu sake baku shi ma, don akwai su sun fi dubu a kan nan namu. Na rantse da Allah, ta yadda muka gama da su kenan, su karanta suka yi, mu kuma wajen muka ji. A ci gaba da.